Sai manzo Allah sallallahu alaihi, Allah subhanahu wataala ya gaya wa Allah ya afuwa, sai manzo Allah sallallahu alaihi afuwa, sai Annabi Adam ya tambayi Allah subhanahu wataala, shin wannan sunan na waye? Allah subhanahu wataala ya wa Annabi Adam bayani cewa sunan wani babban masoyina ne, kuma na halitta cikinsa yana nan, zan sanya shi a tare da kai, sannan in fitar da shi, daga nan kuma zan fara yin halitta. Da haka wannan ayar, idan Malam Usman ya ce ya kawo ta, kamar yana so ya ce Allah subhanahu wata'ala bai halicci wani abu kafin ya zo ya fara halittar jikuna ba, wanda kuma ayoyi ne wanda sun fi 50 waɗanda suke ishara zuwa cewa Allah subhanahu wata'ala kafin ya halittar jiki sai da ya fara halittar sama da ƙasa da ƙasa, sannan ya umarta wa mala'ika ya ɗebo mai. Wannan yana ishara ne zuwa kafin wannan jikin na a yi halitta ta jiki wannan, to Allah ya halicci wani abu. Da haka idan Malam Usman yana magana cewa duka abin da zai zama tabbatacce korarre ne daga sababin wannan hadisin, saboda hadisin yana cewa an yi hasken annabi kafin dukan halitta, to zai ruguje waɗannan abubuwan kenan. Yana so ya ruguje misa da Allah ya ɗauka da annabawa, wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Qur'ani. Yaushe aka yi? Sai bayan ya an halicce su, an haife su, sannan aka tara annabawan, aka nemi ne a yi alkawari da su, wanda duka ba wannan ba. Lokacin da akwai hadisi bayan wannan ma shi ma da yake mutaba ko in ce mushahada na tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ya halitta halitta, bayan ya halicce ta kuma ya kawo Annabi alaihi salam ya gaya musu cewa shine shugabansu. Sannan bayan nan, bayan ya halitta Annabi Adam, akwai wani hadisin ma daban da Annabi alaihi salam Allah yake tabbatar da cewa shine sayyidul awwalina, ko kuma a shine a alkhalqil awwal, halitta wacce take ta farko, halitta ta farko. Ina ga ce halitta ta farko, abin da Allah ya fara halitta. Sannan kuma lizalika akwai hadisai da suka zo wanda suke bayyana cewa Annabi ya faɗa cewa ana awwalun fil khalqi wa akhirun fil ba'si. Ni ne farkon abin da Allah ya fara halitta, sannan ni ne ƙarshen abin da aka halitta.
To alhamdulillah, malam mutum sun kai ma kamar ka tsaya. To alhamdulillah, yan uwa, mun ji kowanne ɗarafi daga ɓangaren su. Ɓangaren wanda yake korewa da ɗan uwa shi ma da yake tabbatarwa. Ni gaskiya kamar yadda na saurara yanzu, ai zaton yadda tattaunawar tasu za ta kasance ba a irin wannan tsarin ba. Ai zatona yadda kowa ya cika da tumbatsa, in ya faɗi magana zai nuna mana ita. Gata sai ya ce ga gurin, ga kuma inda take. Haka na so a ce tattaunawa ta zamo haka wallahi. Wando da hakan ta tabbata. Ai abin da ka kawo nassin hadisin ne shi na asalin wancan littafin na
Malamai magabata suka faɗa, na kawo shi gashi a rubuce.
To ai a rubuce mu ba ku nuna ba, kuma na ga shi da littattafai
Na nuna, ina duba, ina karanta.
A ba nuna aka yi ba. In ma yana buƙatar shawahid ne, to kamar yadda afuwa tunda malam ta bayan yana buƙatar shawahid za mu iya nuna.
Wanda ke buƙata zai iya samun.
Eh, kun san abin da na so a ce da in mutum ya faɗa, ai ba wani debate ba ne ba, hujja ce. Sai ka ce a littafi kaza da na faɗa, Alhawi li Fatawi misali, a mujalladi na kaza, a shafi na kaza, gashi, sai ka ɗauko ka nuna mana.
Haka wannan na nuna.
Misali, a takarda ce ai, takarda ko kowa zai iya yi. Misali da ina so, ina zuwa zan baka dama. Abin da na so a ce ni daga ɓangare na, na ji tunanin abin ya zamanto haka, sai daga kawai kowanne ardin abin yake yi yana faɗar sunayen littattafai kamar ka ce wato ainihin da haddace abubuwan su. To alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi.
Hawi ɗin Shafi na 320.
Kowa ya yi. Littafin ne babu kawai ba ku zo na so a ce kun zo da shi.
Masu saurare in suka duba za su
Shine zai ba mu waraka sosai a cikin wannan, amma babu komai. Ai mintunan ku ya kare, wannan ko mintunan mu ne. To haka ni na so a ce tattaunawa da haka ta zama, wato da ta fi ba da true picture na abin da kowa ya faɗa.
To amma kan kala.
A'a, ba na so a yi magana a yi. Abin da na so a yi kenan. Da na so a ce kowa in ya faɗa abin da na ce kaza a littafin Musannaf da ka kawo, sai a ce to gashi kuma ya ce kaza misali a Dala'ilin Nubuwa da na faɗa, mujalladi na kaza, kuma gashi a Jiluni a littafin Zakashful Hafa da na faɗa, kuma gashi. Na so a ce haka kuka yi. Da mala ya ce a cikin Hawi lil Fatawi, sai ya ce mana haka yake, kaza ne, sai ka kuma ga gurin.
Saboda abubuwa duniya ce take kallon ku, kuma kuna so ku fitar da mutane ne daga cikin wani hairani wanda ake cikinsa, wanda ba ku kaɗai ne ƙarshen wannan magana ba a wannan. Kuma malamai da yawa kowanne ɓangare sun yi maganganu a kansa, illa iyaka dai kowa ya yi ardin hujjarsa da kuma dalilansa. Amma wannan bayanai ne kowa ma zai iya zuwa ya faɗe su, amma da hujja kowa ya zo kuma ya ce ga gurin. Ba ka rubuta ba, rubutu kowa zai iya zuwa ya ɗauka ya rubuta. Kuma harka zamani inda mutum ma zai sace la'alla ya
Ɗalibai ne na ilimi. Ɗalibi shigo da takardar rubutu. Idan ka kawo littafi, to ka ba da mu'allifi na wannan littafi, kuma ka ba da mujalladi na wannan littafi, ka ba da safha, idan akwai ɗaba'a ka faɗa. Wannan duk duniya ta yarda da wannan a ilmance. Kamar mu da muke karatu na nizamiya na jami'o'i, ya duba zai gani. So saboda yanzu yadda ilimi yanzu wanda suke kawo misali, aka ce kowanne sai an kawo littafi kuma an ce ga wurin, ga wurin, ga wurin. Ila tattaunawa bai ta yi gajarta, abin zai ba da wahala. To shi yasa irin wannan tattaunawa tana buƙatar ɗaliban ilimi. Idan akwai ɗaliban ilimi dama su za su ɗauka, sun san wannan abu. Kuma amana ilmiya, duk wanda ya san amana ilmiya, ka ɗauki wani abin da ba malami ya faɗa ba ka nasabta masa shi, ka ce ya faɗa. Wannan ba ƙaramin abu ba ne mai girma a wurin Allah da wurin kuma al'umma, ballantana haka jingina wa Allah ko manzansa. Saka yana daga cikin alama ilmiya, duk abin da zaka kawo ka tabbata cewa kana da hujja akan waɗannan ababe da kawo. Kuma wannan tattaunawa, alhamdulillah, gaskiya ni ban taɓa tsammanin ni ma za a tattauna haka ba. Yanda abin ya tafi, insha Allah na ji daɗi yadda aka tattauna, kuma Allah ya so ya yarda muna sa ran nan gaba za a yi tattauna irin wannan a samu dama, tun da yanzu ne farko. Dole za a samu wasu ƴan, shi yasa ga ko da a jami'o'i akan yi proposal defense. Shi proposal defense dama baka shirya ba kai ɗalibi, zuwa za a tattake ka. Kaga lokacin da za ka yi internal, shirin da za ka yi ai ya sha bamban da proposal defense. Aka zo external kuma dama already ka riga ka goge. Yanzu muna ɗauka kamar wannan an ɗan fara ne, insha Allah nan gaban an zo yadda za a inganta abin da yadda za a gudanar da abin, wala Allah zai fi haka tun daga tare da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka.
Yawwa, kaga yanzu kowa ya yi mana ardin abin da yake tare da shi, sannan kuma ya faɗi maraji. Wataƙila zama na gaba da za mu sakan zama da za a yi, za mu nemi ingancin abubuwan da kowa ya yi ardinsa. Haka ne, Dakta Malali? Kowa ya yi ardinsa zai ce, to ni da na ce abu kaza ingantacce ne ko bai inganta ba, ga malaman da suka ra'afa shi, kamar yadda ɗan uwa Malam Usman ya yi bayani cewa malam ko masu ilimin ya kamar mu da ba mu da ilimin, za mu so in an faɗa a nuna mana, a ce ga wajen. Ai matsala ce ake yanzu, in ka faɗa kowa zai iya ƙirƙirar ma abu ya faɗa, kowa zai iya faɗa kuma ya ce gashi a guri kaza, a guri kaza. Amma an ka zo min da nusha ta littafi, na san ba daga gidanku ka zo da shi ba, ko baka isa ka je ka ƙirƙire ta a fito maka da ita a yanzu kafin a zo wannan lokacin ba. Amma malami kaza mashahuri ya ce abu kaza ba daidai ba ne, wannan abun bai inganta ba, ko wannan abun ya inganta. Wato sai a ji malamai shin sun yi hukunci akan wannan matsalar, menene hukuncin malamai akan su, kuma ga dalilan kowa, ga inda kowa ya ciro abu. Ina ganin aka yi wannan gaskiya za ku ƙara haskawa wannan tattaunawar taku, kuma za a ƙara fito da wasu abubuwa na ilimi. Kuma kamar yadda muke
Kuma kamar yadda muke
Kuma kamar yadda muke kaza ne, Allah ya ji kansa. Kaza ne, Allah ya ji kansa.
In ka bi Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka wannan farawa aka yi gaskiya, kuma mun ji dalilan kowa da ardin kowa. Insha Allah, insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu nazzama abin yadda kowa zai zo da hujja da dalilai wanda suke gamsassu daga inda yake madogararsa. In ya so wata kila mu ƙara fada da abin, mu samu masana a ɓangaren hadisi wannan ƙariya, domin wannan ƙariya ce da take wato tana da faɗi da gaske gaskiya, kuma malamai da yawa na musulunci sun tattauna a kanta. To zai yi kyau.